أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana koma haɗuwa a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu a rana ta 7 ta wannan wata mai albarka domin gabatar da abin da ya sauƙaƙa na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan tafsiri na Diya'u Tawili fi Ma'ani Tanzil, haɗin gwiwa da tafsirin Aljami'u da sauransu. Muna dai mun shiga cikin Suratu Gafir, wadda kuma aka ce ma Suratul Mu'min, wanda mun fara, insha Allahu za mu ci gaba daidai inda muka fara. Muna gab da wannan sai ga wani babban rashi ɗazu-ɗazu ɗin nan wanda ya faru, rasuwar a Sheikh Muhammadu Siraj Rabi'a, wanda Allah ya ma rasuwa ɗazu-ɗazu ɗin nan. Ina cikin sauraron tafsirin Malam Bashir Siraj wanda aka sawa ɗazu, yana ƙarewa ne sai muka ji wannan labari na rasuwar shi. Za a yi jana'iza ƙarhe 6 a can masallacin Rabi'a. Allah ji kanshi da rahama. Insha Allahu shi yasa muka fara don za mu tashi kamar saura minti 20. Allah ya ji kanshi, ya ji kan marigayenmu baki ɗaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Na'am, to mun karanta inda ya ce ziɗauli la ilaha illa huwa ilaihil masir. Can da ya ce shadidil iqabi, ai mushaddiduhu aw shadidu iqabahu alal mukhalifina, fa huzifa lam, sai an ka shahe lam lizdiwajin wa amnin lamsi, saboda sun haɗe kuma an amince mai rikici, ko an shahe wannan lam to babu wani rikici da za a samu. Wasalasu sifatun ukhar litahqiqi ma fihi min at-targhib wa tarhib. Wannan uku sifa ce, watan abin nan ne, wasu sifofi ne don tabbatar da abin da a cikin Alkur'ani na kwaɗaitarwa da tsoratarwa. Ya sifanta su can al'azizi al'alimi, ga'in al'azizi al'alimi, gafir zambi, ƙabil taubi, ko kuma gafir zambi, ƙabil taubi, shadidil iqabi. Kaga su ne guda uku. Wal idafatu fiha haqiqiyya ala annahu lam yurid biha zamanun maksusun. Wato wannan ilafa ta haƙiƙa ce, bai yi nihin wani zamani keɓantacce ba, bal almuradu subutuha wa dawamuha, au ibdalun, ko kuma a'a abin nan ibdali ne. Waje alal akhira wahdahu badalan, na ƙarshen shi abbadali, shadidil iqabi shi ɗaya ne abbadali. Am waja'alu ya ce waja'alul akhiri wahdahu badalan mushawwashun lin nazam. Da wasu malamai sun ce wai a sanya na ƙarshe shi ɗaya abbadali, to ya ɓata tsari nuzumul qur'ani. Zidauli ma'abuci alfalalil wafir alal arifina, watan ga masana Allah shine alfalalul wafir. Amma ko kuma fassara ta biyu, zidauli ai zilgina anil kulli, wanda ya wadata daga ko zidauli da wannan niyya bitarki ta'zibil mustahiqi, yakan iya barin azabtar da wanda ya cincimta yi mashi azaba. Kun gani yana bari, yana iya bari. Misali ga hadisi nan cikin Muwadda, wani bawan Allah wanda bai yi ma Allah alkhairi ba, banda imani bai da komai, amma bai aikin ƙwarai ba, sai ga ajali ya zo mashi, sai ya ce ma 'ya'yan shi, kai, ina tsoron gamuwata da Allah, In na mutu ku yayyanke nama na ku shanya, in ya bushe ku yi gari ku dake, in kun kai gari ku je bakin teku, in iska ta taso ku watsa garin nan ne, ni dai in huta. Saboda akwai jahilci, ya tsanci cewa in yi haka nan maganar zama shi dai kabarin nan da haɗuwa da Allah shi ya bashi tsoro. Ko da ko an kai mashi haka suka cika mashi wasiya duka bisa ga jahilci. Ana watsa garin nan cikin teku, Rabbul Izzatu wal Jalali ya ce maza maza a tara garin nashi, duk garin ya dawo a mai da shi. Ya ce to ga kana haɗa ka, me yasa kai abin da ka yi? Ce don tsoron ka Allah, ban yi aikin ƙwarai ba, ka ce in aikin ƙwarai ban yi ba, ni kuma ina tsoron haɗuwa da kai. To ga ka ka haɗu da ni, ce to daɗa yanzu ka ai an gama, to an yahe maka. Ka gani wannan Allah kenan ne. Kaga wanda ya cincimta ai mashi azaba, to gashi kuma an yahe. Allah shi haka yake, gafurur rahim. Yace shine wato shi aka nihi da wannan niyya. Yace wa fi tauhidi zidauli kenan niyya, wa fi tauhidi sifatil azabi, ita sifa azaba an ka mai da ita guda, magamuran bi sifatin rahama, an ka lulluɓe shi da sifofin rahama. Shi rahama an yi mata sifofi, amma sifa azaba an ka kawo abu guda. An fahimta? Kaga gafirin zambi, ƙabilin taubi, zidaulu duk ciki, amma ga uquba sai an ka ce shadidul iqab. Kaga nan ɗaya ne an ka kawo uquba. To dalilu rujhaniha, dalili ne na rinjayar rahama bisa ga uquba, li'annahu wa'idun baina wa'idaini, baina wa'adaini, narko tsakanin narko guda, kama inna ma'al usri yusra. Ka gani sauƙi na usuri da yusuru, usuru yusuru. To shi yasa walan ya galiba usurun yusuraini, usuru guda bai rinjaye yusuraini. Kun ga ca ai wancan yusuru nawa ne? To usuru fa ai guda ne, saboda guda ai sifa ne. Inna ma'al usuri yusura, sannan kuma fa inna ma'al usuri yusura, usurin guda ne amma yusura guda biyu ne. To wa an ahlul ishara, an ruwaito daga ahlul ishara gafir zambi falalan wa qabil taubi wa'adan shadidal iqabi adalan. Su masu tafsirul ishari, wani nau'i ne na tafsiri da aka ce ba tafsiri na ishara. La ilaha illa huwa ilaihi al-masir. Wa so sai Allah ya ce ma yujadilu fi ayatin lahi, babu wanda ka jayayya cikin ayoyin Allah na Alqur'ani, allazi huwa tanzilu ilahin, wanda saukarwa ce ta Allah, mausufun bil jalali wal jamali, wanda an ka sifanta da girma da kyawu. To bi ɗani fihi, a ce an yi suka ciki, wa idhadil haqqi, da durmiye gaskiya, bil baɗili. To ba wa'anda ka wannan aiki illal ladzina kafaru, sai wa'anda sun ka kafirce. Fala wannan kenan. Wa amma aljidalu fihi li'idahi mushkilihi, amma don an jayayya don a bayyanar da mushkilin Alqur'ani, a yi bincike, a tattauna matsalar ilimi don a hitar da mushkili, wa izahati shubahi, da kuma duk inda shubha take a kawar da ita, wata kasirul fawa'idi, da yawaita fa'idodi na Alƙur'ani mai girma, fa huwa sha'anu Rasulullahi sallallahu, wannan sha'anin manzon Allah ne, warasikhina fil ilmi, da kafafun malamai a cikin ilimi. Duk da suka yi tafsiri sai kaga sun hitar da fa'idodi. Shi yasa har Allah ya naɗe ƙasa ba a iya ƙare rubuce-rubucen tafsirin Alƙur'ani. Kuma duk abin da wani malami ya zo a nashi zamani ya yi, kuma sai an ga fa'idodi. Yau in ka ɗauko misali a cikin wanga zamani, ka ɗauko wannan shehin malami Wahaba Zuhaili. Jama'a, wannan malami bai yi shekaru nawa da rasuwa ba, cikin wanga zamani an kai shi, bai wuce shekara, bai kai shekara 10 da rasuwa ba. Amma waɗanga littattafai nashi biyu, ɓangaren fiƙihu shi ya rubuta Alfiƙihul Islami wa Adillatu. To ya zo ɓangaren tafsiri ya rubuta wannan tafsiri a Tafsirul Munir, wanda ya ce ya yi shi fil aƙida wa shari'a wal manhaji.
Abu uku zai karanta ciki. To labudda yanzu wanga tafsiri ga mai karatun tafsiri ya zama yana da shi, saboda irin shi ko abubuwa da tsarin da ya zo da shi. Bari magana tsarin, kaga duk an ka zo hita sura zuwa shiga wata, sai mun aro shi, sai mun zo da shi, saboda shi adda wannan layi. Sannan in an ka zo tanasubul ayi, sai an ɗauko shi, sai ka isko ya wuce duk abin da mai zilal ya yi, wanda shi mai Raddul Azhani shi ne ya ɗauko na cikin zilal, ya wuce abin da. To kowane yana da tsari. Kuma sannan kowa sai ya ga yanzu kaga kwana-kwanan nan wannan shak Muhammad Sani Jingir shi ya rubuta tafsiri a da Hausa, amma ta ajami. Shi kuma abin da ya rubuta Hausa ajami. Kun san ajami yana ƙoƙarin ɓacewa. Eh, ajami yanzu mafi yawa ma da wuya. Latiniya, hurufin latiniya, su 'yan mulkin mallaka sun ka sharaɗinsu, sun ka ce duk ƙasar da mun ka ci da yaƙi, wajibi ne mu roshe harshen ta mu ɗora namu. Yanzu Najeriya da Turanci da Hausa da Yarabanci da wa gaba. Bari ma shi a larabci, shi bai ma a larabci shi ma ya ce sai an dawo. Amma dai inda za a zo ga Alkur'ani sai an zo da larabci, in za a zo ga sunna dai, in addini za a yi dai dole sai an ɗauko larabci in dai za a yi addini. Amma waɗanda sun ka waye su kuma ba irin wayewar 'yan Najeriya ba, su sun kunsa halissansu, sun samu su cikin abin da sun ce ku aje halissan ku can, amma za mu yi unhwani da su wajen faɗaɗa ilimi, amma da namu za mu yi bokon, da namu za mu yi. Rantsuwa Allah, da bokon ƙasanmu ya koma ɓangaren Hausa, duk manyan halussa guda uku ne mahi shahara harshen Hausa a cikin ƙasar ga gaba ɗai. Bal a Afirka ta Yamma babu harshen da ya kai. In ma ka ce Afirka gaba ɗaya, in banda wasu halussa, saka isko harshen Hausa ya kai kamar harshe na uku a yawan mutane masu magana da shi. To a ce ɓangaren Hausa da aka magana da Hausa gaba ɗai, a zo a yi a fassara komi da Hausa, ɓangaren Yarabawa a fassara, ɓangaren Ibo, su sauran ƙananan ƙabilu suna sai su bi koyi da waɗanda suke tare da su. To ina tabbata maka an ƙaribin da ka yi ta ganin motoci su ne a Nigeria, made in Nigeria, da ka yi ta ganin su da wayoyi yanzu nan. Don Allah mai 'yan Najeriya ya ɗaga hannu, wanda adda made in Nigeria ta waya nan ya ɗan ɗaga mana mu gani. Ina tsammanin duk motocin ga da an ka zo da su da baburan ga duk ba ɗan Najeriya wanda nan an ka ƙera. Amma muna da masu fasaha, muna da masu basira, Muna da mutanen da inda za su samu taimakawa da tallafawa, to ba ɗan ƙaramin abin nan ba ne. Nan kusa da mu akwai wani yaro da Allah ya ba fasaha cikin 'ya'yan marigayi Sheikh Malam Muhammadu Makwashe. Kai in ka ga abin da yaron nan yanzu ya ka iya yi da basirar da Allah ya bashi, wallahi in ba Najeriya, inda ba Najeriya ba ce, ina da an ɗauke shi a yi unhwani da shi. Duk da ko yanzu saboda shi na je na zauna da kwamishinan ilimi, ni ce a'a kwamishina, ba labarin da zan baka, ka dai faɗi ran da a ɗauko yaron nan a haɗa ka da shi, ni da shi ɗaya nika so. Wallahi na ta yi na faɗa don da an ka zo an ka gwada man basirar da Allah ya bashi. Na ta yi na faɗa ma kwamishinan ilimi na Zamfara, akwai wani yaro na nan, ku zo a matsayinka da injiniya abin ku gane shi, ku ga basirar da Allah ya mashi da baiwar da Allah ya mashi. To ire-iren su ga sunan ne. Yanzu ga wani yaro Bahaushe ya kera mota mai aiki da hasken rana. Jirgin sama so nawa ana samun wanda ya kera jirgin sama, haɗa rediyo, menene. To shi yanzu wannan ba labarin da zaka baya, a zo da shi kawai a gani abin da Allah ya mashi fisa. Ko a can da an ka taɓa zuwa sai da an kai ka ba an ɗauke shi, za a taimaka mashi ga ilimin shi da sauransu. To muna da ƙwararru. Yanzu akwai wata ƙasa daga cikin dalilin ci gabanta nan take sai ta kafa wata cibiyar ƙwararru. Ita watan cibiyar ƙwararru, mi ka ƙware, sassaƙa ka ƙware, to taho ana yi da kai, ƙira. Yanzu misali ɓangaren Ibo, ba ƙarahunan mota da suka yi. Shin mu duk in an ka samu Rilwantawa da mi ba a samun duk waɗannan ba. Akwai masu fasaha ba, ba akwai ƙwararru cikinmu ba. Allah ya ba wasu fasira da fasaha da yin abubuwa da ƙirƙiro abubuwa. To sai dai ina sakaci ne kawai da aka yi. To ko munan Najeriya gaskiya a kafa wata cibiya ta ƙwararru. China suna da cibiyar ƙwararru, sai ma ka zo wani ya gama ƙwarewa sannan a ce jami'a rubuto mashi, je gashi nan ne a zo a rubuta mashi digiri a bashi. Ya gama ƙwarewa, injiniya ne. An taɓa kai mu wata janari ana haɗa ta, injiniyan da ka haɗawa da sannan yaka koyon rubutu da karatu. Ku ji mamaki jama'a, shi ba da rubutu da karatu. Jama'a, ko yanzu ɓangaren kanikawan mu, akwai wani ya taɓa sayo wata na'ura da ya sayo ta, amma da can sun ka bashi takarda suka ce to in ta lalace ka turo ta ta hanyar saƙo a mai da ita can ga kamfani, amma ba a gyaranta. Ta ko zo ta lalace, ya ga shi yana iya lokacin da zai ɗauke ta har ya tura har a kawo. Ya ɗauki kasada isko wani bakanike wanda ka gyare-gyaren rediyo da mi, ya ce kai ka ga wagga na'ura ga abin da sun ka ce. Ya ce in ka yarda in ɓamɓare ta in diba shi kenan ne. Don ita ba su yi mata ma kusoshi ba, yawan na'urar ba su yi kusoshi na ɗaurewa ba. Amma me ya faru? Allah tabaraka wa ta'ala ya sa bawan Allah nan ya gyara na'urar nan, ya buɗe na'urar nan ya gyara ta, ya buɗe na'urar nan ya gyara ta za kyau. Kun gani jama'a, muna da masu basira, muna da masu fasaha, muna da masu basira, muna da masu basira, masu fasaha, waɗanda in Allah ya yarda idan an ka taimaka masu, idan an ka jawo hankalinsu, an ka ba su gudunmawa, an ka tura su makarantu, to an ƙaribin za mu waye gari muna da mutane masu fasaha, muna da mutane masu basira, kuma za mu samu ci gaba a jihanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Muna roƙo ga Allah ya taimaka, ya sa ma'aikatar fasaha, harkar ilimi da fasaha da menene, su yi amfani da irin wannan dama a zaɓo yara masu fasaha, a zaɓo ƙwararrun mutane masu fasaha, a tura su makarantu daban-daban su je su yau karatu. In Allah yadda za mu ƙara samun ci gaba a cikin ƙasarmu. Allah taimaka mana. To shine ya ce fala na'am ma yujadilu fi ayatin lahi illa allazina kafaru. Ba masu jayayya cikin ayoyin Allah sai kafirai. In ba kafiri ba, ba wanda zai yi jayayya. Amma jayayya ta a gane a hitar da gaskiya, wannan ita babu laihi. Tattaunawa da muhawara don a hitar da gaskiya, wannan ba laihi ba ne. Ita wannan jayayya ba ita ce aka nihi ba. To sannan sai Allah ya jawo hankalin musulmi, fala ya garurka taqallubuhum fil biladi, kada ya ruɗe ka jujjuyawan maƙiya cikin ƙasashen Allah don neman rayuwa da ci gaban rayuwa, su ta yi lahiya su dawo lahiya su hau. Allah ya ce gada wannan ya ruɗe ka. Su duniyar, ba a ce mu ma ba za mu biɗi duniya ba, ba a ce, amma kuma su sun zaɓe ta gaba ɗai. Ya alamu na zahiran min alhayatid duniya. Tare da mu ma musulmi ba cewa an kai baya muke ba, da an koma ga tarihi an diba akwai sadda a duniya ga gaba ɗai, musamman lokacin sarkin musulmi Ma'amunul Abbasi, wannan ɗan taliki Allah saka mashi da alhairi. A lokacin da ya kafa gwamnati Ma'amunul Abbasi sai tara ya ce ni fa ina son gwamnati na gwamnatin musulunci ta zama ƙwararra mai ilimi, kuma duk wani ɓangare na ilimi ni ina son mu zan muna da shi, kuma ba sai mun je mun koyo ba. Ya za a yi? Nan take kafa wani babban kwamiti wanda an ka ce a je a biɗo ilmoman da fasaha Rumawa da Bizanɗawa da fasaha Farisawa, a je duk a tattaro su a yau karatu. Aka ce a ɗebo ƙwararrun mutane. Nan ne an ka ga ɗaliban da aka turawa makarantar jami'a su kwashi ka ilimin jami'a, sai 'yan jami'a sun biyo sun nemi ilimin wurinsu, da an ka zaɓi ƙwararru masu basira. An ƙaribin Ma'amunul Abbasi ya tara ƙwararrun mutane, nan take ya yaɗa ilimi, ya gina wata jami'a a cikin wata, ya gina wata babbar jami'a a cikin birnin Bagadad. Nan take ilimi ya ɗaukaka. Ba a daɗe ba sai ga Turawa da Rumawa suna zuwa karatu a wurin musulmi. Da gine-gine, hindisa ta gine-gine wurinsu aka zuwa. Ko sadda sarkin musulmi wannan Walidu ɗan Abdulmalik zai sake ginin masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya je aikin hajji sai ya zo ya gaya da masallacin Annabi yake, ya ce a'a, ga yanzu bai kamata masallacin manzo Allah yana wannan tsari ba. Sannan Umar bin Abdul Aziz shi a gwamnan Madina da Makka, sai ce ina son in yi gini kuma ina son in ɗaukaka wanga masallaci na manzo sallallahu alaihi wasallama, sai dai abin bakin ciki ga yanzu dole sai mun biɗo injiniyoyi waɗanda ba musulmi ba, kirawo man malamai su bani fatawa. Aka kira malamai tare da duk manya-manyan malaman Madina na wannan lokaci. To za mu yi ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa sai waɗanda ba musulmi ba sun shigo. Sai aka ci lalura ce, iyaka kwana ba za su kwana cikin Madina ba, amma a yi masu wani wurin zama, a gina masu wuri can gehen Madina inda za su zauna, a sa masu komi na jin daɗin rayuwa irin rayuwarsu. Illa dai ka rubuta ma sarki kada a zo da maganan mai shan giya, don ba a shan giya ƙasar musulmi. Kuma haka an ka yi. Sannan aka aika ko ina aka samo gwaninta. A wannan lokaci ne aka yi wannan gini na masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma fa an karibin ko da Ma'amunul Abbasi yayi, don wanga an shi lokacin Walidu dan Abdul Malik. Bayan Walidu dan Abdul Malik an kai Sulaimanu dan Abdul Malik, sai Umar bin Abdul Azizi, sannan an kai Yazidu dan Abdul Malik, sannan an kai wani Hishamu dan Abdul Malik. Sannan bayan haɗuwar daular Umayya, sannan daular Banul Abbas ta zo. To daular Banul Abbas ita ce an mahi daula, shi yasa aka ce ma zamanin su al'ahadu zahir, watan wani irin zamani mai haske na ilimi. Sai zan musulmi sun kai gaba da ilimin addini ba a magana, ilimin zamani da fasaha ta zamani da ƙwarewa. Ɗauko wani littafi na nan kaga Tarihul Ahadi Zahir, kaga gudunmawar da shi Ma'amunul Abbasi ya bayar da wada ya fassaro halussa aka samu basaha Turkawa an ka shigar da ita. Shikenan Allah ya taimaka ma al'umma musulmi an ka ci gaba. To taqallubu fil biladi gada ya ruɗe ka. Fala yanbaghi li ahadin an yaltafita ila ma hum fihi min ad-dunya. Bai kamata wani ya waiwaya ba ga abin da su kafirai suke na duniya ya sa kai ka ba Allah ka ce a gaba ɗaya. To ga kamanta ai su cewa an kai bal tu'siru na layatar duniya, su da rayuwar duniya sun ka zaɓa. Kai musulmi duk abin da za ka yi ai sai ka tambaye mi a hukuncin shari'a. Kuma kai musulmi dole sai ka tambaya to ya shari'a ta ce ai kaza. Sai Allah ya ce kazzaba qablahum qaumun nuhin.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Subhanahu wa ta'ala ya ce magana ƙaryata annabawa, to su wa'annan mutane ba gare su farau ba. Kazzabar qablahum qaumu nuhin, mutanen Nuhi alaihi salatu wassalam ta ƙaryata manzanninsu kamar yadda waɗannan mutane Ƙuraisha sun ka ƙaryata ka ya kai bawa na Muhammadu Rasulullah. Ya hankuri, kaga ya daidai kamar can yadda zai ce wasbir kama sabara ulul azmi min rusul. A kai hankuri kamar yadda ulul azmi sun kai hankuri. Annabta da jagoranci to hankuri ne, tunda in ba hankuri ba annabi Allah zai kirawo. Kahin Allah ya ba annabin mu wahayi alaihi salatu wassalam, sai da ya kwashe watanni cikin kogon Hira yana gana, yana tunane, yana ciki har Allah ya kawo mashi wahayi. Kuma da za a ba shi wahayin nan sai da Jibrilu ya kama shi ya matse shi. Ga hadisi cikin Buhari ya ce sai da wahala ta kama ni, ya ce yi karatu, ni ce ban iya karatu ba. Aka koma matse shi, wai don duk a gwada cewa harkar karatu da duk harka ta duniya sai an yi hankuri. Amma Yana zowa da saƙon nan sun ga ce ƙarya ka yi, ba mu yadda ba. Ƙuraishawa diba annabi Nuhu wanga da Allah ka magana shekara 950 yana wa'azi. To ƙaryatawa ba za ta sa Malam Abdullahi Gwandu ya ce fala yamna'ul irshada adama qubulihim, rashin karɓan mutane ba zai hana wa'azi ba, ce to tunda ba su karɓa a bari, a'a. Fasaqihimul maula wa innaka jadihu, wanda ka aikin shayarwa da fahimtarwa Allah, kai ruwan ka jawowa, kai dai ka jawo ruwa shikenan, kai dai ka yi. To haka shugabanci yake, wahala wahala gare shi. Sai shugaba ya yi iya, misali Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da an ka samu wata dukiya ɗin nan mai yawa, dukiyar Hunain, Annabi da kanshi alaihi salatu wasalam ya zo ya yi tsaye tun farkon rana har a zuhur ana raban dukiyar nan, abawa ne, abawa ne, abawa ne. Annabi ya yi iya ƙoƙarin shi sallallahu alaihi wasallama. In ban da haƙƙin da Allah ya ce Annabi ya ɗauka, Annabi bai ɗauki komai ba cikin dukiyar nan. Amma sai da Annabi ya gama rabo, wani ya koma can gehe ya ce hazihi qismatun ma urida biha wajhullah, wannan rabo da Annabi ya ba don Allah an yi shi ba. Ya ilahi. Kuma aka zo aka gaya ma Annabi, Annabi ya ce menene? Ya ce sai Annabi ya ce Allah ji kan dan uwana Musa, an cutata mashi ya hankuri. Wannan mutum irin su ka ƙyale shi, sun ce ko a kashe shi, ya ce a'a, ya za a watsa labari ina kashe mutane na, ga ku kashe shi, ku ƙyale shi. Amma dai cikin zuriyar shi za a samu mutane waɗanda za su hito masu sifofi na naƙadu, na bincike da tawaye da mai da martani. Annabi ya ce na yi hankuri, ku ƙyale shi. Ya ce in ban yi adalci ba waƙa adalci? To duk ya gare shi. Wallahi sai da na Abubakar, bayan sahabbai sun zauna sun naɗa sai da na Abubakar halifa, an yi mashi mubaya'a. Sadda an kai mashi mubaya'a farko ya aza, to an gama mubaya'a, sahiya ta yi, shi ɗan kasuwa ne mai sai da kayayyaki kasuwa kasuwa, sai ɗauko kaya ya je kasuwa. Sai aka ce mashi a'a halifa, ina kasuwanci yanzu gare ka irin wannan, sai dai ka sa a yi maka kasuwanci, kai yanzu halifa ne, to ya za a yi? A yanka maka, an ka yanka mashi albashi. To bayan Sayyidina Abubakar ya fara shugabanci, ran nan an ka shiga wani rincimi, sai da Abubakar ya dawo masallaci radiyallahu anhu ya kira sahabbai ya ce a ni kai mu baya da kun kai man na fasa ku ansa. Aka ce ina ansa, ai ta kare, ai ina, ai babu wannan. Ya ce jama'a na yi kaza, an ce kaza, na yi kaza, wanda ce haka za ka yi, ai annabin ka za ka yi koyi da shi alaihi salatu wasalam. To shi sai na Abubakar ce a ni saboda wahalar. To da ko menene haka al'amarin yake, kuma haka sai dai menene manufa, menene mahita, dai sa Allah gaba, wanda zai tsaye da kowa ya mashi hisabi. In Allah ka sa gaba to shikenan da sauƙi, sai ya zama cewa ba ka tsoron zargin mai zargi saboda Allah, amma ya zama Allah yana ganin komi da komi. To shine ya ce wal ahzabu, sannan su ma ƙungiyoyi sun ƙaryata, waɗanda sun kai ƙungiya ƙungiya don su yi ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'dihim, bayan wucewan mutanen Nuhu, kamar Adawa da Samudawa. Sannan ba shi ba, wahammat kullu ummatin bi rasulihim, kowace al'umma sun yi nihi da manzonsu, su afka ma manzonsu, su kai ma manzonsu hari. Liya'khuzuhu, wai don su kama manzonsu su kashe shi ko su ribe shi. Wajadalu bil badili, sun yi jayayya da banna, liyudhibu bihil haqqa, wai don su turmuje gaskiya. Fa akhaztuhum, amma fa ƙarshe sai na kama su da halakawa. Fa kaifa kana iqabi, wayaya uquba ta take? Farko Allah zai ƙyale mutum yayi ta abin da ya kaso, amma faran da Allah ya waiwayi mutum sai ya yi tambaya, sai an zo an yi tambaya, Allah ce to ina suke, yaya uquba ta take, ko akwai sauran wani, ko akwai wanda ya rage? Ran da duk Allah ya waiwayo shi shikenan, ran nan za a kai ƙarshe. Amma farko za a yi ta abin da aka yi, Subhanahu wa ta'ala ya zo ya ƙyale, har ya kai yana ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wala tahsabanna Allah gafilan amma ya amalu zalimun. Kada ka aza Allah ya raukana daga abin da azzalumai ka yi, yana kallo. Innama yu'akhiruhum, Allah yana jinkirta musu. Akwai ranar ƙarshe, akwai kuma ran da zaluncin zai kai ƙarshe. Su sai Allah ya ce wa kazalika.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Wa kazalika, kamar yadda ya tabbata haka, to haqqat kalimatu rabbika, haka nan kalmar Ubangijinka ta gazganta wadda ya na cewa la'amla anna jahannama, rantsuwar da Allah ya ci sai ya cika jahannama da aljannu da mutane gaba ɗaya. Allah ya ma jahannama alƙawali sai ya cika ta. Farkon cika ta, tunda Allah tsare, akwai musulmi da dama waɗanda za su shiga jahannama da farko. Akwai da dama musulmin da za su shiga jahannama saboda laifuffukan su ba su tuba ba, ko kuma Allah bai karɓi tubansu ba. Sannan a hitar da masu imani, amma wanda ya mutu yana kafiri shi ya dawwama, shi shikenan ta ƙare. Wanda duk babu imani gare shi, duk kyautata da ya ma Allah, sai Ubangiji ya mayan mashi da ladar shi nan, ko dai ya ɗaga sunan shi, ko ya ba shi lahiya, ko ya ƙara mashi arziki. Amma dai in babu imani. Akwai wani mutum zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, ba musulmi ba ne, amma aikin jinƙai da ciyarwa da tallafi da taimakawa, to sai an biɗa a samu mai irin shi. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan cewa in fa mutum ya mutu babu imani ta ƙare, sahabbai sun ka ce yanzu ya Rasulallah, hatta da wane ba zai shiga aljanna ba? Ya ce ba zai shiga aljanna ba saboda bai da imani, bai mutu da imani ba. Duk kyautata da Allah zai ma wanda abba musulmi ba, nan duniya zai kyautata mashi. Amma dai ita lahira an riga an tabbatar da ita sai mai imani. In dai Allah na ce ma Khalilur Rahmanu, wanda a shi annabi ga halitta Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim ya ɗaga hannu ya ce wa gafir li abiya, Allah ka yahe ma babana. Allah ya sauri ya sauke ce a'a, ba zan yahe ma babanka ba, babanka ya mutu ba musulmi ba. Wa ma kana istighfaru Ibrahimu li abihi illa an mau'idatin wa adaha iyahu. Istighfarin da Ibrahim ya ma baban shi alƙawali ne da ya taɓa yi ma uban, amma falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi, da ya bayyana hili, Allah ya ce ai babanka ba makina ne, kafiri ya mutu, tabarra minhu. Da na Ibrahim bai komai ma baba ne addu'a ba. To in ji ba Annabi Ibrahim, amma tunda uban ya mutu ba imani, to kaga duk wanda ya mutu babu imani abu ya lalace. Shi yasa malam ya ce wa akhsaru khalqillahi man mata kafiran walau malaka duniya wa ɗalibiha asara. Mahi taɓewa ga halitta Allah wanda zai mutu kafiri ko ya mallaki duniya ya yi tsawon zamani. To ina waɗancan da suka mallaki duniyar sun kai tsawon zamani, ga su duk an karanta su, ga su sun wuce, kuma ba magana aljanna. Ba ka fara cewa rahimahullahu, ba ka fara cewa Allah ji kanshi. Yau ko mutum shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ne in ya mutu, ko shugaban Amerika ne da Ingila, ko shugaban Faransa ne, ba ka fara cewa rahimahullahu. Kai musulmi, in wanda ya mutu ba musulmi ba kace rahimahullahu, a'a. Abinda dai an wajibinka saboda tare ka yi ta'aziyya ga wanda kuke tare, ka yi mashi ta'aziyya sannu. Ba an halatta ta'aziyya tsakaninka da wanda ba musulmi ba, da jaje da ta'aziyya da taimaka ma juna da bashi kyauta da kai ma ya baka kyautar, duk an halatta wannan, tunda an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi kyautar wasu sarakuna da suka bashi kyauta. Amma magana cewa Allah gafarta babu. Amma Najashi radiyallahu anhu bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, amma saboda halin shi na kware wanda ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masahabban shi mustal'afi na raunana, to zan ɗauke ku in tura ku wata ƙasa gudun hijira, amma duk ƙasar Larabawa babu inda zan tura ku don duk 'yan rashawa ne, ko na kai ku da an ba su cin hanci da rashawa suna sakan ku. Ba ni kai ku Iraki, ba ni kai ku Bahraini, ba ni kai ku Yaman, duk shugabannin ƙasashen na rashawa suka ansa. Amma akwai wani sarki Kirista can Habasha, to can zan kai ku, wanda shi wannan sarki bai karɓar cin hanci, bai karɓar rashawa, to can zan kai ku insha Allahu.
To can ne sun ka tai, kaga da yan musulunta nan annabi yayi sahu cikin masallaci sallallahu alaihi wasallama, ya ce to yayi mishi sallah, yayi mishi sallah. Wannan kaga shi saboda yana musulmi. To shine ya ce wajadalu bil, ya ce kullu ummatin wa hamad kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu, don su sun yi niyyar su kama manzon ko su kashe shi ko su ɗaure shi. Wajadalu bil baɗil, sun yi jayayya da ɓanna, liyudhidu bihil haqqa, dan su kawar da gaskiya. Fa akhastuhum, sai ni kama su. Fa kaifa kana iqabi, yaya kaga uqubata. Wa kazalika haqqar kalimatu rabbika alal ladzina kafaru, haka dai kalmar Ubangiji ta gazganta ga kafirai, annahum ashabun nari, su kan kafirai wa yan wuta ne. Allah tsare mu da kafirci. Allazina yahmiluna al'arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Subhanahu wa ta'ala ya ce allazina yahmiluna al'arsha, mala'ikun nan da a ɗauke da al'arshin Allah, an ce su takwas ne, ya tajawabuna bi sautin hasanin, suna karɓa ma juna da sauti mai kyau. Waɗanga suna cewa subhanaka wa bihamdika ala hilmika ba'da ilmika, su abin da suka faɗi kenan. Tsalki ya tabbata gare ka, godiya ta tabbata gare ka bisa ga hankurinka, ana yi maka abin da ba daidai ba bayan kuma saninka da ikonka. Su kuma waɗanga mala'iku huɗu suna cewa subhanaka wa bihamdika ala afwika ba'da qudratika, tsalki ya tabbata gare ka da gode maka bisa ga yahiyar da kake bayan kana da iko kai hukunci amma ka yahe. Yace wa man haulahu, da waɗanda a gehen shi, an ce su ne aka ce ma karubiyuna, wasu shugabannin mala'iku. An ruwaito cewa gehen al'arshin Allah akwai mala'iku sahu 70,000 suna zagaye kullum, suna hailala suna kabbara. Sannan bayan su akwai wasu 70,000 suna tsaye suna hailala, wasu kuma suna kabbara, haka dai safaifai wanda Allah shi ya sani. Aikin da suka yi gaba ɗai yusabbihuna, suna tsalkakewa bihamdi rabbihim, da godiya ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, kuma suna masu imani da Allah da kaɗaita Allah, wa yastaghfiruna lillazina amanu, kuma mala'ikun nan cikin aikin da suka yi kullun suna neman gafara ga muminai. Mu muna nan muna ta abin da muka yi, suna can suna ta neman mana gafara, suna ta neman mana yahiya Allah da gafara. Wa yastaghfiruna lillazina amanu li'anna halahum ka halihim. Kaga ba a ce suna neman makafirai gafara ba, a'a, abin da dai suka neman makafirai addu'ar Allah shirya su. Wanda duk ba musulmi ba, ƙaunarka da shi da son ka da shi, ka kirawo shi zuwa ga addininka, shi a babban farin ciki. Mu duba yaron nan ba Yahudi, halin girma irin na manzon Allah khairul bariya alaihi salatu wassalam, yana manzon Allah a Madina, amma akwai wani yaro ba Yahudi, kullun shi yaron sai zo gidan manzon Allah, in ana aiki yana aiki. Annabi bai taba cewa kai dan Yahuda hita ba. Halin girma na da'awan manzon Allah ya ƙyale shi. Uba ne ya ce wai yanzu gidan Muhammadu ka ta yi, ba a koro ka bai ce ba a koro ni ba, kuma yadda aka sa kowa abinci ni sai a sa mani. Ba ka barin zuwa gida ne? Ya ce baba ni dai mutumin nan ina son shi, ka bari dai ina zuwa ina yi mashi aiki in dawo, amma in da addini ina bisa addininka. Wannan yaro shi ya daɗe yana yi ma annabi aiki alaihi salatu wassalam. To halin annabi na bincika wanda bai gani ba, ran nan sai kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku annabi bai ga yaron nan ba. Sai ce kai ina yaron nan bai hude wanda kai mana aiki gidan ga? Aka ce ai bai da lahiya, yana can kwance gidan baba ne. Sai manzo Allah ce ku kai ni in gano shi. Ya ilahi, maimakon ma ya ce wani ta gano shi, ya ce ku kai ni in gano shi. Ko da aka zo aka ce mai hude, bai hude baban shi ga Muhammadu nan kowa gidanka. Ya ce babban magana Muhammadu. Sai hito ya ce na zo wurin yaron ka mai zuwa wurinmu yana yi mana aiki, ina son in gaida shi. Shin yanzu kan yaron nan ka zo? Ce ƙwarai. Sai ya buɗa ya shiga gida ya isko yaro ya yi nisa. Annabi ya ce yaro ce la ilaha illallah Sai dibi uba ne, sai uba ne ya harare shi, ya koma ya ce, annabi ya ƙyale, ce la ilaha illa, ya dibi uba ne, uba ne ya harare shi. Ƙarshe dai na uku sai ce bi shi mana, ko can ma gida ne kaka zuwa ba. Sai yaro ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To sai da annabi ya kabbara ta jin daɗi, ya ce Allahu akbar, Allah ya shiryar da wannan saboda ni, kuma Allah zai ba shi aljanna, bai taɓa yi ma Allah sujada ba. Kaga halin musulunci na girma kenan. Inda da ya shigo annabi ya ce tai ba muri da an rasa shi. Ya ce to sai su ce yana cewa rabbana wasi'ita kulla shay'in rahama, Allah ka rilwanci komi ga rahama wa ilma, kuma Allah ka rilwanci komi ga ilimi. To faghfir lil ladzina tabu, Allah ka yi gafara ga waɗanda sun ka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi hanyar ka addinin musulunci, waqihim azabal jahim, Allah ka tsare su daga azaba ta wutar jahim. Na'am.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allati wa'adtahum. Yace sai su ce su mala'ikun nan, rabbana wa adkhilhum jannati adanin, Allah ka shigar da musulmi aljannan nan ta zama wadda ba a tashi, wadda ba a barinta, allati wa attahum, wadda kai masu alƙawalin zaka ba su, wa man salaha, haka nan wanda ya kyautata min aba'ihim, na uwayensu, Allah ka shigar da su cikin aljanna. Ya tabbata ana ba mutum ceton uba ne, ko ceton uwa ta, ko kuma ceton 'ya'ya ne, ko ceton mata, saboda ɗai shi ya yi aikin ƙwarai. Sannan wa azwajihin, da matansu, wa zuriyatihim, da zuriyarsu, Allah ka shigar da su cikin wannan aljanna. Innaka antal azizul Hakim, lalle kai Allah kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. To kamar yadda muka yi sanarwa farko bisa ga ita wannan rasuwa da aka yi, mun ce ba za mu kai lokacin da ta rasuwar Sheikh Malam Siraju Rabi'a, Allah ji kanshi da rahama. To mun ce ba za mu kai lokacin da an ka saba ba.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.